Ga masu ta an yi musu bidiyo yadda za su samu kuɗi a TikTok. To wannan shine hanyoyin da ake samun kuɗi da su a TikTok kamar haka. To a Afirka dai, in dai bidiyo ne kake ƙirƙira kana so ka samu kuɗi da shi, in ba cikin wayannan ƙasashen kake ba, baka da damar samun monetization a Afirka. Wannan shine, sai dai in kana cikin wayannan ƙasashe guda biyar da kake gani. Kenan in ba cikin wayannan ƙasashe kake ba, hanyoyin da za ka samu kuɗi da su sune kamar haka. Idan kana yin live, wannan gift da ake baka za ka iya sauya shi zuwa kuɗi. Ko kuma me yake da suna, akwai wani cadeau da ake ba da ta yin bidiyo, irin masu bibiyan ka, wani bidiyon ka na birge shi, zai iya maka gift a cikin bidiyon naka. Wannan shi ma ba kowane ƙasa yake aiki ba, yauwa. Sai kuma hanya na uku shine in kana da tarin followers, wasu masu kamfanoni ko kuma mai wani aiki na daban dai zai iya ja ka yi mishi talla. To wannan tallan kenan zai biya ka ne ka yi mishi talla. Wannan shine, yauwa. Su kuma wancan ƙasashen kana cikin su, TikTok ne zai rinƙa biyan ka ta hanyar bidiyon da kake ƙirƙira. Wannan su ne program ɗin. Ga su nan kamar yadda kuke gani. To idan ƙasar ka ba ta da waɗannan program, ba yanda za ka yi ka samu kuɗi a TikTok har sai ta wancan hanyoyi da na faɗa. Sai kuma akwai wata hanya kuma, travail avec artiste, wannan da kuke gani. Shi kuma shi ma ba kowane ƙasa ake samun shi ba. Ina ji ana samun shi ne kamar a Najeriya, shi ina ji akwai shi, ana samun shi, yauwa. Amma sauran ƙasashen babu su, babu irin waɗannan. Yauwa, wannan shine. Amma tallafin monetization, kamar yadda na faɗa muku, ana samun shi ne cikin waɗannan ƙasashe guda biyar in har can kake da zama. Wannan shine. Yauwa, to kamar dai yadda kun ji kenan, in har kuna so zai ku iya kasancewa kuna ƙirƙirar bidiyo ko kuma kuna da wani aikin da kuke yi, irin ga sana'an ku, za ku rinƙa yin bidiyo kuna tallace-tallacen kayan ku kenan ta wannan fanni, wanda ya gani zai sayi kayan ka. Kenan wannan shi ma kaga ka samu kuɗi kenan da shi. To wannan shine. In har kenan babu ka cikin wa'incan ƙasashe, wannan shine shawarar da na ga zan iya baku a kai. Wannan shi na taƙaice.